Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana maza da mata 'yan Nijar, muna miƙa saƙon gaisuwanmu zuwa gare ku. 'Yan Nijar, duka dai tsokacinmu duka bai wuce a kanku, saboda abin da ya sa muke tsokaci yanzu kan Nijar. Nijar dai abin da ya zama mana dole ne mu yi tsokaci a kanta saboda ƙasanmu ce, da ita muke taƙama. To, ala kulli halin mun ga wani abu dai wanda muke ganin ba alkhairi ba ne a gare mu, muna iya muyi magana akan Nijar. Tunda ƙasarka gidanka ne. To, muna son mu gaya muku wani abu. Manyanmu, ku dai kun jima kuna siyasa. Kun san me ake ce ma siyasa. Kun san abin da za ku yi wanda zai sa a so ku gaba. Kuma kun san abin da zai sa a ƙi ku zuwa gaba. Saboda haka, kamar dai wanda ɗan uwana ya yi jawabi, ni ma dai akan wannan magana ce zan ƙara maimaitawa. Bayanin dai shine ya ce mutum uku ne ko zuwa huɗu suka kai ko shidda, wanga wanda suke cikin, wanda suke nema shugabancin ƙasa. To Allah bai sa wannan zaɓe na farko, Allah bai sa sun wuce ba. Sai dai wani karon in Allah ya kai mu. To Allah ya ba mai rabo sa'a. Amma abin da muke so ku gane, ku san da cewa yanzu wata dama ce gare ku wadda za ku tallata hajar ku. Menene za ku tallata hajar ku yanzu? In kuka mara ma mutumin kirki ya wuce, to kamar kun ƙara ma partin ku ƙarfi ne, kun ƙarfafa shi. Saboda zuwa gaba ana iya a ɗauke ku. Amma aka samu saɓanin haka, kuka mara ma zalumin shugaba, kuka mara ma azzalumin shugaba, to kamar kun kashe naku parti ne. Wannan abin ba zai muku tasiri zuwa gaba ba. Saboda haka magana ta tana gare ku ne ku 'yan siyasa, zuwa ga su Albadé Abouba, su waye Djibo Sali, Seini Oumarou da makamantansu masu liman wannan. Kenan menene? Ku kira mutanen ku, ku wayar da su, su gane hanyar da ya kamata su ɗauka, su gane mutumin da za su jefa ma. In kun kai haka, wala Allah zuwa gaba, kamar kun raya naku parti ne, kuma ba ku cuci mutanenku ba. Amma in kuka ɗauki mutanenku, kuka sa su ga mugun mutum, kenan kun ga kun sai da mutanenku, kun yi kasuwanci da su, sun ba ku amana kun ci. Kenan abin da muke so gare ku yanzu, ku san wanda za ku jefa ma. Shine addu'anmu. Ku jawo mutanenku ga jiki don Allah don Annabi. Su san wanda za su jefa ma wanga karo ne. Tunda dai zaɓe wancan na farko ya riga ya wuce yanzu. Kenan wanga na biyu, don Allah mutane su ɗauke da muhimmanci. Zaɓe ne mai muhimmanci. Kuma don Allah ku yi adalci, ku yi adalci 'yan CENI. Ku yi adalci. Kada ku ci amana. Ku ci amana, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ku dibo cikin halin da ƙasar mu take ciki yanzu. Muna da buƙata a ce mun samu wani abu wanda zai bunƙasa ƙasar mu. Ina muka samu? Misali, makamantan hanyoyi wanda za su sa tattalin arziki ya bunƙasa. Ba a samu ba. Har yau an rasa samun shugaba. To ina ga ko don wannan ya kamata a ce kun tsaya kun yi lissafi. Bai kamata ba a ce yau mu ne a cikin ƙasƙanci. Haba. Wanga ya ishe mu. Yanzu ga kashe-kashe ana ta yi, kuma ga talauci ya zo ya addabe mu. Dan Allah, wani irin abu ne kuke so mu saka? Wannan baƙin cikin ya ishe mu 'yan Nijar. To dan Allah muna roƙon ku dan darajar manzon Allah, ku san wanda za ku jefa ma. Yanzu kallo ya koma kanku. Mu yanzu ku muke kallo. Yanzu duk wani, mu yanzu idonmu sun koma kanku ku mayya. Yanzu ku ne za mu sa ma ido mu ga wai wane ne za ku mara ma.
Ba wai sai an yi zaɓe ba. A'a, mu mun san duk wanda kuka ce wane da kun mara mutum mu na kirki ne muna ganiya. In kuma na ƙwarai ne mun sani. Ba wai sai ma an yi zaɓe ba tukun an gama. A'a, muna kallon ku yanzu mu ga irin abin da za ku mana. Mu ga irin wanda za ku mara ma shine kawai. Saboda haka in kun kai abin ƙwarai kun yi ma kanku, in kuma kuka yi mugu zai dawo kanku. Shawara ta rage gare ku.